Na taɓa zama a nan wata ran na yi darasi, ina magana wai sai na ba da misali akan carbi. Na taɓa zuwa nan na riƙe carbi, amma insafi ne. Dan ni ba ni riƙe, kuma bai dace mu yi fatawar bidi'antar da abin da wani riƙe ba a matsayin addini ba. Ya riƙe ne kawai dan ya yi irge. Kuma fatawar nan Bin Baz ya ce ba bidi'a ba ne, Ibn Uthaymin rahimahullah ya ce ba bidi'a ba ne, Sheikh Salih Fauzan Fauzan ya ce ba bidi'a ba ne. Manya-manyan malaman duniya sun rubuta, duk maganin ya rubuta ce takardu. Amma mutum zai riƙe a ana ga Sheikh Nasiruddin Albani ya ce kaza, ko Sheikh Bakar Abu Zaid ya samu kutayyib. Wai wani ma sai ya ce maka wai carbin daga Hindu ne, saboda tsabar rashin ƙarancin bincike kawai dan ya ga an rubuta. Na faɗa, ni yawanci ba ni kiyaye irin waɗannan al'amura in damu da su, amma magana da ni har yanzu ban ma addressing matsalar carbin ba tukunna. In a cikin waɗanda suke da ilimi, suke da daraja ta ilimi, suna ga abin da zan faɗa ɗin ba haka ba ne, muna gayyatan kowa a ko'ina yake a Najeriya. Ba mu tsaya mu yi ta kace na ce. Ni ba ni riƙe carbi, amma wanda ya riƙe carbi a babin kawai ya yi irge, babin na'ura ce ta irge, tunda ba ni haramta microphone a kira sallah da shi, ba mu haramta kafet a masallaci, shiga rediyo a yi wa'azi, akwai al'amura da dama. Wanda ya riƙe kawai don ya yi irge halal ne. In kai da yatsunka a wuri na fi falala, ya fi falala. Amma wanda ya riƙe kawai don ya irge ba za ka haramtar ba, don bai riƙe a matsayin ibada ba ne, ya riƙe a matsayin na'ura ne. Waɗanda suke da saɓanin haka, ina sha'awan duk wanda ke da bukatan munakasha ta ilimi, za mu ware darasi rana ɗaya, ya turo mana goron gayyata, a gayyace shi ya zo Abuja, mu zo gaban jama'a, sai mu zauna, sai mu yi magana. Muna wannan gayyata ce buɗaɗɗiya, na ba da open invitation. Ba ni da carbi ko ɗaya a duniya, ina yi da yatsu, amma dole na yi adalci ga wanda yake riƙewa. Irin wannan zafin kan da mun yi, ana shiga masallaci ma mu ga carbi mu ƙwace. Har a haramin Makka na taɓa ƙwace carbin wani na tsinka, saboda shekarun a wancan da karatun na irin wannan fahimtar ne. Amma a yanzu dole ka riƙa insafi. Kawai don wani wanda ya saba da kai ya riƙe, sai zama duk abin da ya sharri ne. Muna gayyata, in aka zo aka gayyata sai a ƙure mu ko haka muke nema. Ban faɗi hujja kashi 1 cikin 100 ban, an zo an ƙure mu sai a yi, insha Allahu ta'ala. Kawai dan mutum ya karanta ɗan Kutaib na Bakar Abu Zaid, Allah ya masa rahama ya ji kansa, bai zama dalilin ka zama kawai shekul islam akan duk matsalar addini ba. Waɗanda suka fi ka addini suna da fatoyi duka a kansu. Amma mu matsalar mu shine ba mu duba matsala a addinance, sai mu duba wa yake aikatawa, wane ne, ai ba mu shiri da su, eh, sai ai ta ringa saka. Ba haka addini yake ba. Addini ba a gina shi kawai akan wai ɗiban karan mahaukaciya. A'a, ka duba ita matsalan, ba wanda ya yi ta ba. Duk sabaninka da shi, ka masa adalci. In ba mu da adalci, ba za mu mutane ba su fahimci addinin a bakin mu ba, ba za su fahimci addinin a bakin mu ba. Ka juya ka ce fulanun kafir, fulanun munafik, fulanun munharif, fulanun laysa lahu inda Allahi min khalaq, fulanun mata fa ila jahannama wa bisal masir. Irin waɗannan kalmomi masu nauyi kawai dan ka saba da mutum. Allah shi samu wanye lafiya. Addini ba haka ake ba. Al-insafu min nafsik, yin adalci, mu riƙa dagewa mu yi adalci ga mai son mu da maƙiyin mu, mu yi adalci ga wanda muke tare da shi da wanda ba ma tare da shi, ko da wanda ba addinin mu ɗaya ba, mu masa adalci. Haka addinin Musulunci ya karantar da mu. Ba a gina addini akan son rai. Mafhum? Tayyib. Wa badalus salam lil alam, da kuma watsa sallama zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya. Mu zama masu yawan yin me? Yawan yin sallama. Ko ina ka je ka riƙa yin badalus salam, shine kaman ifsha'us salam. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wani sura kenan? Suratul Nisa, aya ta nawa? Zai zama aya ta 86, haka ne. So mu riƙa watsa sallama. Wal infaq min al iqtar, mu riƙa ciyarwa a lokacin kunci, kamar irin wannan zamani mu riƙa dagewa. Ana cikin rashin abinci, talaucin da ake ciki da yunwa, waɗanda suke shekara 85 sun ce ba su taɓa ganin sa ba a Najeriya irin na yanzu. Kar mu bar abu cewa kawai sai gwamnati ta yi. Kana da hali, sayi shinkafa, sayi masara, ka raba wa mabukata. Kuma mu riƙa ruwa, ya halatta a ba da sadaka a bayyana da a ɓoye. Don wani ya bayyana wannan bai zama dalilin wanda kuma ya ɓoye bai aikata ba. Mafhum? Tayyib. Don haka ciyarwa iya daga cikin manyan ibadun da ake kusantar Allah subhanahu wataala da shi, kuma sai an yi wa kai training. Za ka je Saudiya sai ka ga aikin hajji ka je ko umra, sai ga mota ta tsaya da me? Da sabil.
Watakila wanda ke ba da sabil ɗin bai kai allajin ƙauyen ku kuɗi ba. Kawai tarbiyya ne ya yi wa kansa, zai iya cirewa ya bayar. Shi taimako fa training ne. Wani biloniya ne bai iya yin sadaka ta naira miliyan 1. Idan ya ce zai ba da 10,000, zai riƙa jin ana yaguninsa a jikinsa saboda bai saba ba. Mai miliyan 1 ba zai ba da 10,000 ba, amma wani 20,000 yake da shi zai ba da 10,000 fi sabilillahi. So mu tarbiyyantar da mu akan sadaka, taimako, mu riƙa koya 'ya'yanmu. Ka je sallar juma'a ana neman taimako, ba wa 'ya'yanka naira 1,000 ka je kowa ya ba da sadaka, shi ma ya koya ya ga yadda ake. Ba wai abu ne bai koya ba sai ya girme ya iya. Dole sai mun saba taimako. Ciyarwa fi sabilillah na daga cikin manya-manyan ibadu. Allah ya ba mu ikon ciyarwa don neman yardarsa. Na'am.
وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفته ومن لم تعرف. وعن عبد الله بن عمر
Abdullahi bin Umar
رضي الله عنهما
radiyallahu anhuma
أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم:
أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم:
أي الإسلام خير؟
أي الإسلام خير؟
قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام
قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام
على من عرفت
على من عرفت
ومن لم تعرف.
ومن لم تعرف. Yayi muke da lokaci? Minti 3. Wa an Abdullahi bin Umar radiyallahu an, daga Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yadda, anna rajulan, lalle wani mutum, sa'alan nabiya sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya ce: ayyul Islami khair? Wane musulunci ne ya fi alheri? Wane musulunci ne ya fi me? Ya fi alheri. Ƙala, ya ce, sai ya bashi wasu abubuwa guda biyu. Na farko, tut'imu ta'am, ciyar da abinci, wa taqra'u salam, da karanta sallama, ala man arafta, ga wanda ka sani, wa man lam ta'rif, da wanda baka san shi ba, duka sai ka musu sallama. Wannan hadisi ne na Ibnu Umar radiyallahu an, iya cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 6258. Mafhum? Tayyib. Don haka ababe guda biyu ne mafi alheri a musulunci a lokacin bukatarsu. Na farko, ciyar da abinci. Mu riƙa dagewa muna ciyar da abinci fi sabilillahi, musamman a wannan hali da ake cikin babu, ake cikin yunwa. Wasu suna cin tafasa, wasu na sayan ruwan ɗan wake su sha, wasu na zuwa jeji suna cin ganye saboda kunci da aka shiga. Mu zama waɗanda Allah ya rufa musu asiri a cikinmu. Kar mu rena mai muka mallaka, kar mu jira kawai sai ko Dangote ko sai Abdulsamad ko sai wane wane ko ee rana za su yi. Shi aikin alkhairi kowa ya yi aljannar tasa ne. Idan masu kuɗi suka yi nasu ne, in kai kai naka ne. So dole akwai juhudul muqil, ƙoƙarin marashi yana cikin mafi alkhairin ibada a wurin Allah. Ba ka da shi amma akwai niyyar yi, sai ka yi irin alkafara, a'a, al'imani a nan, sai ka yi al'imani ka cire ka taimaka fi sabilillahi. Mu riƙa koyon ciyar da abinci. Ka je ƙauyen ku ka ɗan sai abinci, masara a ɗan raba, gero a raba, shinkafa a raba, a taimaka wa mutane. Lokacin damuna iya daga cikin taimaka, a taimaka mutane su yi noma ko da taki ko da abin da ya kama da haka. Saboda taimakon kuma jama'a su ginu su kafu su taimaki kansu ya fi muhimmanci akan kullum a mai da su bayi sai ana ciyar da su. Ƙoƙari a taimaka mutum shi ya riƙe kansa shi ya fi komai. Duk wani ciyarwa na gaggawa emergency ne, is a short term plan, but long term plan shine kowa ya dogara da kansa ya riƙe kansa. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya wadata kowa a cikinmu, ya ƙosar da kowa daga cikinmu da halal, ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Ina ga sai mu dakata a nan, za mu tashi akan kaifa yuraddu salam alal kafir idza sallama a babi na 109 insha Allah. Mai iya yiwa sati mai zuwa ba za a yi karatu ba, ina da wasu tafiye-tafiye a gaba gare ni masu muhimmanci, amma ban tabbatar da na yi su ba. In ban yi su ba akwai karatu, sai a tsammaci sanarwa ranar Asabar ko Lahadi. Idan kuma na yi su, To insha Allahu ta'ala za a ji ɗif shiru. Mafhum? Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya zaunar da duniya lafiya, Allah ya taimaki addininsa, ya taimaki masu taimakon addininsa. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu ta'ala alam.